Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara. Wanda marubuciya Nurse Love ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda 'yan school ɗinsu da suka fi rububinsa, kowa da ya ji wannan zancen sai ka ga ya tafi kotu. Don yadda aka san tsakanin Dr. Umar da Sagir wajen rashin shiri. Tabbas sun san muhimmin abu ne ya faru har ta kai su ga zaman kotu. Kowa so yake yi a yi abin a gabansa, kar a ba shi labarin. Kazalika babu wanda ya san akan abin da ake ƙara, don haka kowa ya ƙagu a fara shari'ar don jin me yake wakana. Dr. Umar da Mira ba su san abin da aka ƙulla ba kenan, shi ya sa suka cika da mamaki. Waje Dr. Umar ya samu ya zauna, yayin da Mira ma ta samu wata wajen ta zauna. Daidai lokacin alƙali ya shigo, su Sagir kuwa tuni suke ciki tare da mutanensa. Alƙali Haladu ya gyara zaman medicated glass ɗinsa kafin ya gyaran murya, sannan ya buƙaci Hafsat Ibrahim, wato Amira, ta fito a matsayin wacce ta kawo ƙara da Sagir Abdullahi Umar Mai Fata a matsayin wanda ake tuhuma. Amira ji ta yi ƙirjinta ya sake tsananta bugu, ta kalli gefenta inda Dr. Umar yake cikin maza. Daidai lokacin ya juyo, take ƙwayar idanunsu ta sarƙe da juna. Lumshe ido yana girgiza kai alamar kar ta damu. Amira na share ƙwalla ta miƙe tana ci gaba da kallonsa cikin waiwaye har ta isa inda aka buƙaci ta tsaya, ashe tuni Sagir ya fito. Yana inda aka buƙaci ya tsaya shi ma. Su Anty Shafa su ne kan gaba, kowa kallon su yake ana jiran abin da zai je ya dawo. Bayan sun hallara a wajen nan, aka buƙaci jin sunayensu, kowa ya faɗa. Alƙali ya sake gyara zaman glass ɗinsa kafin ya ce, "Hafsat Ibrahim Usman, wato Amira, za mu so jin ta bakinki, ki sanar wa mutane shin waye ya yi nufin keta miki haddi a makarantarku?" Kallo ne ya koma kan Hafsat yayin da Dr. Umar yake kallon alƙali da mamaki. Wannan wace irin tambaya ce, dama haka ake ƙarar? Yayin da ita kuma Hafsat ta shiga cikin firgici da ruɗani, musamman da ta ga kowa ita yake kallo. "Muna sauraron ki, Hafsat." Alƙali ya katse mata shirin. Hankalin Amira idan ya yi dubu to ya tashi, jikinta ban da rawa babu abin da yake yi. Idan ta tuno da zaɓi biyun da Sagir ya ba ta, sai ta sake dulmiya cikin tsantsar tashin hankali. Don haka cikin rintsewar ido, hawaye na zirara ta gefe da gefen idonta haɗi da afkawa cikin matuƙar ruɗani da tashin hankalin abin da amsar tata zai jawo. A hankali ta buɗe baki, bakinta na rawa ta ce, "Dr. Umar." Ta furta hakan tana durƙusawa wajen cikin wani irin yanayi na kuka mai tsuma zuciya. A firgice kowa ya koma da kallonsa kan Dr. Umar da ya yi suman zaune. Shiru wajen ya ɗauka, babu abin da ake ji sai sautin kukan Mira da ke tashi a hankali saboda mugun mamakin abin da kowa ya ji da kunnensa. Ya sa kowa ya kasa furta komai, kai ka ce yau aka fara ganin Dr. Umar ɗin. A ɓangaren Sagir kuwa farin ciki ne ya kama shi ainun, har ma ya kasa ɓoye dariyar muguntar da yake ma Dr. Umar. Cikin jin daɗi da tura takaici ya katse wa mutane shiru da faɗin, "You see, kun gani ko?" Ya sake duban mutane da kyau sosai kamar mutumin arziki ya ce, "Kowa ya san tsakanina da wancan mutumin babu shiri ko kaɗan a tsakaninmu, saboda na kama shi yana shirin lalatawa yarinyar mutane rayuwa, na cece ta, shi ne ya ɗau alwashin sai ya kai ni kotu a matsayin ni ne nake shirin yi. Na yi mamaki ƙwarai da na fahimci ashe duk wannan rashin jituwar tamu ta kai ya min sharri, bayan kowa ya sani ganau ne ba jiyau ba. Ya daɗe yana bibiyar yarinyar, a kan idon kowa ta kafta masa mari, bai haƙura ba. Ana tsaka da ruwa saboda halin jaraba ya rungume ta a dandalin bainar jama'a. Hakan bai ishe shi ba, da ya ga babu dama shi ne ya yi ƙoƙarin raping ɗinta, ba don Allah ya kawo ni wajen ba. Tabbas da ya ida nufinsa, saboda a yanda na gan shi kai ka ce riƙaƙƙen ɗan bunsuru." Bai ƙarasa maganar ba ya ji an sharara masa mari, saboda yadda marin ya shige shi sai da ya yi wata katantanwa yana juya kansa.
Haɗi da riƙe kumatunsa. Kafin ya dawo hayyacinsa ya ji an cakumi wuyansa. Dr. Sadiq ne mai wannan aikin, cikin tsantsar ɓacin rai ya riƙe wuyan Sagir ɗin tamau. Faɗi yake yi, ƙarya kake don uban ubanka, shege ɗan iska mai zubin matsiyata. Au, ta nan kuka biyo? Ya yi maganar yana kai wa Sagir ɗin naushi, kai ka ce shi aka ɗaura wa sharrin. Jikinsa banda rawa babu abin da yake. Hankalinsa idan ya yi dubu ya tashi, ɓacin rai ƙarara kan fuskarsa. Wasu 'yan sanda ne suka zo suka riƙe shi, da ƙyar da suɗin goshi suka ƙwace Sagir daga hannun Dr. Sadiq. Take wajen ya hau hayaniya, kowa da abin da yake furtawa. Wasu na yi wa Dr. Umar kallon mamaki yayin da wasu ke goya wa Sagir baya. A wani ɓangaren kuwa akwai wanda sam ba su goyi bayan Sagir ɗin ba. Wannan hayaniya ita ta karaɗe kotun, hakan ya sa alƙali ya buga tebur. Take gurin ya yi shiru, kowa dai gulma na cinsa a ciki. A ɓangaren Dr. Umar kuwa, ko da muryar Mira haɗe da furucinta suka daki dodon kunnensa, ji ya kamar an kwaɗa masa guduma. Ƙwaƙwalwarsa, kunnuwansa, zuciyarsa take suka fara tururin tafasa saboda tsantsan ɓacin ran da ya afka masa yanzun. Tsabar mamaki da takaici ma ya kasa furta komai. Kukan da Mira take ji yake tamkar ana narka dalma ana ɗura masa ne a kunnuwansa. Sannan a hankali ya fara jin haushi da takaicin yarinyar. Kafin wani lokaci ya ji gaba ɗaya tsanarta ta yi masa katutu a zuciya. Kansa a duƙe yake, shi ya sa sam kowa ya kasa fahimtar wane yanayi yake ciki. Alƙali da ya katse shirin yana kallon Dr. Sadiq da 'yan sanda suka riƙe ya ce, "Baka ji amsar da yarinyar ta bayar ba ne? Ko matse bakinta aka yi?" Juyawa Sadiq yana kallon Mira. Daɗa sunkuyawa sai kuka take yi. Ƙare mata kallon tsaf ya kafin ya duba alƙali duba na takaici ya ce, "Kamar baka san aikinka ba. Kai da jin wannan amsar tata ka san dole aka yi mata. Dole aka yi mata. Me yasa ba za ku yi bincike ba?" Alƙali ne ya katse shi da faɗin, "Kana so ka koya min aikina ne?" Dr. Sadiq zai yi magana Sagir ya tsoma musu baki da faɗin, "Ƙyale su alƙali. Wannan da kake gani amininsa ne, don haka duk bakinsu ɗaya." Ya ƙarasa magana yana goge gefen bakinsa da jini ya ɗan fito saboda dukan da Dr. Sadiq ya yi masa. Ran Dr. Sadiq ne ya sake ɓaci, ya isa gaban Mira yana faɗin, "Ke, ki ɗago ki kalli kowa ki faɗa musu gaskiyar abin da ya faru. Kar ki ji tsoron komai." Mira kanta na ƙasa, ta kasa ɗagowa, ita gaba ɗaya ma a ruɗe take. "Ki dubi girman Allah Amira, ki fitar da abokina daga wannan murɗaɗɗiyar shari'ar. Banda Allah sai ke ce kawai za ki fidda mu. Matuƙar kika faɗi gaskiyar abin da ya faru." Ya ƙarasa maganar cikin sigar lallashi, duk hankalinsa a tashe yake, musamman da ya hango wasu manyan professor ɗin school ɗinsu da sauran lecturers can gefe, wanda ɗazu sam ba su lura ba ashe suna wajen. Tsoronsa kada abun nan ya taɓa wa friend ɗinsa karatunsa, musamman da yanzu suke final year. Ƙara volume ɗin kukanta ta yi, gaba ɗaya jikinta banda rawa babu abin da yake. Sadiq zai sake magana kenan ya ji wani lauya da ke kare Sagir ya ce, "Ya kamata kotu ta yi duba da irin abin da wannan mutumin yake yi. Yana shiga sabgar da ba tasa ba saboda neman tilasta mata da yake ta faɗi wata kalmar don kawai yana kare abokinsa." Nan alƙali ya ce Dr. Sadiq ya gyara kalamansa sannan ya bar wajen, don ba a kansa ake ƙarar ba. Cikin huci da takaici Dr. Sadiq ya juya inda Sagir yake, ya ga yana masa kafirin murmushi. Kwafa ya kawai ya koma wajen zamansa ya zauna, zamansa ke da wuya aka buƙaci ganin Dr. Umar. A nan kowa ya bi shi da kallo, cikin takunsa na isa ya baro inda yake har izuwa inda aka buƙaci ganin nasa. Fuskarsa a matuƙar haɗe saboda ɓacin ran da yake ciki, har wani gatsine take, shi kansa alƙalin sai da ya sha jinin jikinsa. Sosai Dr. Umar ɗin ya masa kwarjini, shi ya sa kawai ya tattare ƙarar don kawo ta ƙarshe. Shaf-shaf ya fara magana da faɗin, "Ka ji dai duk akan abin da ake ƙara. Kuma ka ga irin amsar da yarinyar ta bayar. Ko akwai abin da za ka ce akan hakan?" Shiru Dr. Umar ya yi bai ce komai ba, hannayensa haɗe kan ƙirjinsa. Alƙali ne ya sake maimaita maganar da faɗin, "Ko akwai abin da za ka ce akan hakan?" Yanzu ma kamar ba zai yi magana ba, can a taƙaice ya ce, "A'a." Nan fa kotu ta hau hayaniya, kowa na cewa tabbas ashe zancen Sagir gaskiya ne, saboda ga shi ko musu bai yi ba ya amsa laifinsa.
A ɓangaren Sagir kuwa kamar ya yi tsalle don murna, musamman da ya ga fuskar Dr. Umar a matuƙar haɗe tamkar hadari. Mira kuwa sake duƙewa kanta ta yi ƙasa. Jikinta na rawa sosai yayin da wasu irin zafafan hawaye suka dinga zare a saman fuskarta. Su Anty Shafa kuwa kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha don daɗi. Sun san yau kam sun zubarwa da Mira mutunci a idon duniya. Babban abin ma shi ne sun yi haka ne don su cusa wa Dr. Umar ƙiyayyar Mira a ranta. Yadda har abada ba zai ƙara kallon inda take ba, saboda suna son tsakanin Sagir ko Dr. Umar wasu daga cikinsu su aure su. A can gefen manyan school ɗinsu kuwa kowa tsam ya da ransa yana duban Dr. Umar da mugun mamaki. Abin da ya kowa da akwai abin da yake ƙiyastawa a ransa. Alƙali ne ya sake katse hayaniyar da faɗin, "To madalla, ka yi kyan kai sosai da baka wahalar da shari'a ba. Hakan yana nuna kai ne ka yi shirin afkawa 'yar mutane. Allah ya taimake ta a dalilin bawan Allah Sagir." Lumshe ido Dr. Umar ya yi yana ci gaba da cize lips ɗinsa tare da baiwa kansa ƙwarin gwiwar sauraron abin da ake furtawa a kansa. Can ya ji alƙali ya ci gaba da faɗin haka. "Don haka za mu tsare ka a wajenmu domin abin da ka so yi ya saɓa wa Musulunci da dokar ƙasar nan. Don haka za a yi maka dandatsa irin wacce ake yi wa ɗan tauri ko kuma a yi beli ɗinka da miliyan 1. Sannan kai ne dai ka kawo ƙarar saboda ka kare kanka da wuri da niyyar liƙa wa Sagir laifin a kansa. Wannan sharri da ka so yi masa don ɓata masa suna, shi ma za ka biya shi 500,000, ina fatan ka fahimta." Dr. Umar da yake ɗan matsa hannunsa ya juya yana kallon alƙali, bai yi magana ba, kawai ya lumshe ido tare da buɗe su kan Sagir. Daidai lokacin Sagir ɗin shi ma shi yake kallo yana dariyar ƙeta. Zuba masa ido ya yi na wasu saƙon kafin ya ɗauke bai ce komai ba. Ganin hakan ya sa alƙali ya buga tebur ɗinsa alamar shari'ar ta tashi, tare da ba wa wasu 'yan sanda umarni su kama Dr. Umar ɗin a je a tsare shi. Ko da suka iso gabansa kasa riƙe shi suka yi saboda mugun kallon da ya bi su da shi. Daidai lokacin Dr. Sadiq ya iso, duk ya rikice. Ya ce, "Umar, kar ka damu, insha Allahu a yanzun nan ko zaman cell ba za ka yi ba, za ka fito." Ya yi maganar yana juyawa ya fice daga cikin kotun da sauri saboda yadda ya ga Dr. Umar ɗin na ƙoƙarin dakatar da shi. Daidai lokacin Sagir shi ma ya matso tare da wasu yaransa suna dariya. Sagir yana sa hannu cikin aljihunsa haɗi da ɗage gira ya ce, "Uban 'yan masu ji da kai, ya ka ga wasan? Yanzu ka fahimci bambancin tsakanin aya da tsakuwa ko?" Ya ƙarasa maganar yana dariya haɗi da ci gaba da faɗin, "Ka san an ce idan baka iya kama ɓarawo ba, ɓarawo sai ya kama ka. So wasan ya yi kyau ko?" Ko kallo bai ishe shi ba, sai ma kallon mahaukaci da yake masa, na haka kawai ya ja tsaki kafin ya wuce saboda shi ake jira a tafi. Dariya sosai Sagir da mutanensa suka kama yi, faɗi yake, "Ni ɗin wasa ne?" Amira kam tuntuni wata 'yar sanda ta tasa ƙeyarta suka fice waje saboda wasu fom da za a bata ta cike kafin a bar ta ta tafi gaba ɗaya. Kotun ta watse babu kowa, kowa da abin da yake faɗa a kan shari'ar. A can ofis Mira sai rufe ido take tana son yin magana da Dr. Umar. Ta san ya tsane ta a yanzun, don haka take so ta sanar mata abin da aka shirya masa, shi ya sa ta yi masa hakan don tsira da rayuwarsa, sai dai kash, abin ya faskara saboda ko kaɗan ba ta samu damar ganin ko da ƙeyarsa ba. A can wajen su Dr. Umar kuwa, lokacin da suka kulle shi a cell, zariya ya fara yi cikin ɗan tsurut ɗin ɗakin da aka sanya shi. Duban ɗakin yake, duk ƙazanta ga shegen wari, zuciyarsa na zafi da tafasa idan ya tuna Amira, yana jin takaici matuƙa idan ya tuno da fuskarta. "Green snake." Ya furta hakan a fili ransa na suya, duk wannan hayaniyar da ake babu wanda ya fi ganin laifi sama da Mira. Shi ya sa saboda tsanar da yake mata har wani ɗaci-ɗaci yake ji a ransa. Ba a taɓa wulaƙanta shi da tozarci irin yau ba. Bai taɓa da na sanin yin taimako sama da yau ba. Me ya sa ma ya kai mata taimako? Da ya bari Sagir ya ida nufinsa a kanta, tabbas sai ya koya mata hankali yadda ta sa mutuncinsa ya zube a idon duniya. Sai ya wulaƙanta rayuwarta. Sai ya zame mata tamkar zaki a cikin dawa. Ya sha alwashin sai ta gwammace kiɗa da karatu. Haka mugayen tunane-tunane suka dinga zariya a ƙwaƙwalwarsa.
Dr. Umar ransa na tururi, sai Safa da Marwa yake a ɗakin saboda ƙyanƙyamin wajen ma. Ko zama bai da niyyar yi. Hannunsa ya dunƙule ya kai wa ɗayan naushi cikin mugun takaici. Daidai lokacin ya ga wani ɗan sanda ya buɗe inda aka rufe shi. Ɗan sandan yana daga ɗan nesa saboda yanda ya ga Dr. Umar na huci. Ya san tabbas duk wanda ya ƙetare layinsa zai yi bayani, don haka ya ce, "Ka fito waje." Ya yi maganar yana juyawa da sauri. Zuwan Dr. Umar wajen ya ga Sadiq tare da su. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "You are free now. Allah ya kiyaye gaba." Kallon su Umar ya yi kafin ya maida kallonsa kan Sadiq ya ce, "Why? Me yasa za ka salwantar da wannan kuɗin ta wannan hanyar?" Sadiq ya ce, "Allah ne shaida, ni ma na shaida hakan. Ba ka da hannu a kan abin da ake tuhumar ka. Kawai an yi amfani da son rai ne wajen yanke hukunci. Don haka matuƙar ina da yadda zan yi, ba zan bar ka cikin wulaƙanci da ƙasƙanci ba." Ɗan cije lips ɗinsa Dr. Umar ya yi yana jin wani abu a ransa kafin ya nufi wajen Sadiq ɗin. Ko mutanen wajen ba su yi wa sallama ba suka fice. Can Dr. Sadiq ya ci gaba da faɗin, "Dole mu ɗaukaka ƙara wallahi, shi ɗin banza waye zai nuna wa shaiɗanci?" Dr. Umar ya dube shi sosai ya ce, "Kana manta waye ya silar rusa min komai? Ita ɗin giyar wake ta sha da za ta ba da wannan mummunar shaidar a kaina?" Dr. Sadiq ya ce, "No, abin da za ka duba shi ne na tabbata akwai wata a ƙasa. Dole akwai dalilin da ya sa ta ba da wannan shaidar." Dr. Umar ya dube shi rai ɓace ya ce, "Ban san ta ba, ban san wace ce ita ba, ban san ina take ba, kai a taƙaice yau ne rana ta farko da na san sunanta. Amma na zaɓi na kare mutuncinta, na karɓa mata ‘yanci. Wane irin abu ne zai sa ta juya min baya? Sai yanzu na fara tunanin duk huɗubar da muka yi, duk haɗuwar da muka yi, da alama tarko aka haɗa min, don haka ni nan ba zan ƙyale ba. Sai na koya mata hankali, sai ta gane ba a taɓa Umar Faruk a kwana lafiya." Da sauri Dr. Sadiq ya ce, "Abeg calm down, kar ka bari zuciya ta ɗibe ka ka yi wa abun gurguwar fahimta. Ban yi magana da ita ba, but na fahimci tabbas akwai dalilin da ya sa ta yi hakan. Ya kamata mu bi abin a sannu sannan mu ɗaukaka ƙara don dawo da martabarka." Ɗan murmushin gefen baki Dr. Umar ya yi wanda ya fi kuka ciwo ya ce, "Sometimes kana mancewa da waye kake magana? Kar ka manta ni ne Umar ɗin da ka sani tun farko, har yanzu ban canza ba. Again, ka san duk abin da nake bana copying. Tun da aka yi amfani da yarinyar nan wajen ɓata min suna, sai na yi amfani da ita ta wata hanyar don koya wa dukkaninsu hankali." Ya yi maganar yana shigewa mazaunin direba saboda ɓacin rai, sam bai lura da nan ya shige ba. Binsa da kallo Dr. Sadiq ya yi kafin ya matsa jikin ƙofar motar ya ce, "Ka kula da kanka wajen driving, ba zan iya shiga a wannan yanayin da kake ciki ba." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.